Ƙara samun bakuncin sanannen ɗan siyasan nan a nan jihar Katsina, Alhaji Alu Kuku. Alhaji Alu Kuku, gashi ka niƙi gari ka kawo ziyara a wannan kafa, mai kallo da mai sauraro yana son ya ji a yau kuma me kake tafe da shi?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim wa sallallahu ala nabiyil karim. Watakan abin da yasa na ji wani magana da gwamna ya ƙare, wannan mutanen 'yan adawa ne suke wannan makirci, kuma mu har yanzu a jihar Kaduna State kai ne na huɗu cikin gwamnonin jihar Kaduna State. Kusan wannan aikin ma da kai mu na jihar Kaduna State ba a samu gwamnan da ya aikin irin ka ba. Saboda mu har yanzu muna nan, saboda lokacin da aka zo aka ɗauko wannan aika suke ta wani tuhume-tuhume, ina ruwansu lokacin suka yi mun tuhume su. Saboda haka mu muna kira da wa'annan 'yan katsalandan ɗin, idan za su tote nan su tawo su zo su biyo mu mu yahe musu. Saboda haka mu son ci gaban jihar Kaduna State muke, duk bai gaba da kowa, duk mutum ne mai son mutane. Saboda haka ina kira da kamar ire-iren mutane 'yan adawa da suke wannan ma, in za ku zo ku zo a haɗe da ku. Amma irin wannan tsokaci da kuke ta na wani makircin banza, mu mun san dukkan aiki, mu 'yan jihar Kaduna State ne. Saboda haka mu ba wai himmu kuka yi ba, mu 'yan jihar Kaduna muna da iko, kuma kun yi kaɗan ku raba mu da duku. Ba a taɓa samun gwamnan da ya aiki irin duku ba, ba a taɓa samu ba. Saboda haka mu muna nan kan gaban mu. Abin da yasa na je na magana, ni ina roƙon mai girma gwamna, dan Allah dan Annabi, ya wuce matsayin da zai riƙa ba su ansa, ya ban mu da ni da shi, ya ban mu da mu da su da su Sula Dudu, mu za mu yi maganin su. Ai mu 'yan Katsina ne, ba zuwa muka yi ba, Katsina aka yi mu. Saboda haka mu kuma muna da ikon da za mu tashi mu rama maka. Saboda haka ina kira da wannan mutanen masu irin wannan gani, ko ba ku san mutum ku tsaya ku yi domin Allah, ku diba gani. Lokacin da aka zo aka ce wa'annan mutanen barayin nan Hilux Hilux da so guda nawa so, duk lokacin gamin da ke Katsina ba da ba bata ba, kuɗi nawa ya ware ya ba da, mutane nawa aka kashe mushi. Kuma wannan ba Allah ya zo ya ɗauki ɗoinin mutanen, a kashe mai mutane, ya je ya ɗauki ɗoinin su ana ta yi. Kun zo kuna ta wani tuhume-tuhume, ba haka ake siyasa ba, ba haka ake siyasa ba. Mu mun ga cewa kun kai mu makura, makuran nan da kuka kai mu, muna son cewa mu ma za mu tsaya mu maida muku martani, dan ba hin karin mu kuka yi ba. Dukkan ku da shi kuka zama haka. Kuma kai ina kira da kai Babba Kaita da kake wasu maganganu a gidan rediyo, kai Babba Kaita haka na da abin da zaka ce, kai da ka cinci APC arha, kuma su dan giyo su kama maka da masara a kaka, kai har kana da bakin da zaka yi magana? Kai Babba Kaita, in baccin da su dan giyo su kama maka, kai ya za a yi mu mu zaɓe ka? Ana cewa kana da rin asirin, kana nuni, wa ya san ka? Da ba Fatako da kake zanna ba. Kuma da kuke magana wani dan katsalandan naka da yake magana cewa gwamna ya zama a Kano, zaman banza ai karatu yi. Ai ba wai zaman banza duk da ɗaya ba ya Kano, karatu yayi. Saboda haka kana cewa wai wannan shi Babba Kaita menene, mu ma mun san Babba Kaita, ba mu san shi ba. Lokacin da yake zuwa da hilan nan bayan gidan mashaca, kai muna ganin ka tare da shi, ba da hilan zake zuwa ake tako a ƙasa bai yawo ba. To billahi la ilaha, ina kira da mutane, kar ku sake wannan mutanen yan adawa nan su ruɗe ku. Mu duk kwarar da yayi mu ba zuwa muka yi ba, na aka yi iyayenmu, kuma mu ma mun haihuwa, kuma in Allah da ba gudu ba ja da ba, mu muna bayan duka raɗa. Saboda haka kai yanzu ma in ka auna rayuwa yanzu, kamar Shema ya zo ya gwamna shekara 8, ya zo ya ayyukan jihar Kaduna State, har ya zo ya jawo Dikko, Dikko ya ƙara ɗaukar shawarorin shi, Dikko ya zo yana bin shawarorin Shema, ga wani cigaba mun samu. Kadibiyan da aka mai da kogo kamar London, kadibiyan da aka mai da daga round ɗin WTC zuwa Kosoro. Shin mutane wai ku don kun ga mu haka za mu ci gaba? Mu ba a san wai mu mu ci gaba. Mu duk ba kiran mai ba, mu kai kanmu saboda aikan ne, kuma mu yan Katsina muke, tsakiyar Katsina muke. Duk abin da za mu ma dukko, mu dukko muna son shi, kun yi kaɗan ku raba mu da shi. Sannan na biyu, ina kira da gwamna Dikko Raɗa. Na farko, akwai wani bawan Allah a nan jihar Katsina State, har yanzu ina ƙara tsokaci a kan shi. Duk wani ɗan mai arzikin da ke nan jihar Katsina State kowa san Aminu Wali. Duk wani ɗan mai arzikin da ke Katsina ya san Aminu Wali. Aminu Wali bai kyamar talaka. Aminu Wali mutum ne mai son ci gaban Dikko Raɗa. Sannan na biyu, Ɗahir Ɗan Maranda, Ubangiji Allah sa ya rabuwar lahiya da ma'ahin shi Usman Sarki. Usman Sarki a duk jihar Katsina, duk wani ɗan mai arzikin da ke Katsina wanda ke suna ta abun gansu sai su fito da mota tun su zuci. Dan Maranda duk inda ya je yana cikin birni yana kwaguga. Aminu Wali yana nan shi ke tsaye, duk abin da za suna taimakon mutane. Saboda haka ni abin da nake gani, ya kamata idan ba ku san mutum ku nuna ba ku san shi. Mu kun yi kaɗan, mu ku sai mu mun koma wurin ku. An waye gari wannan garin nawa, an waye gari an ɗauko wanda ba ɗan jiha ba.
Saboda power ka da ka samu, an ɗauko wanda ba ɗan jiha ba ya yi ciyaman na jam'iyya, ya yi ciyaman na jam'iyya. Kuma duk power da ake baka ne. To yanzu dan ka koma yanzu ba mai yi da kai. Wannan sabon jami'a da kuka tai, wallahi talaka, wallahi talakoki, na gaya muku abinda za mu roki Allah kan gwamnatin duk warda, Allah ka mu ƙarshen wannan tashi hankali, dan ba duk kai kashi ba, ba duk kai kashi ba. Lokacin Umar Musa an yi, lokacin Shema an yi, lokacin Masari an yi, lokacin ma da aka yi na Masari ma barayin ma suka yi ba za su ba da nasu ba sai an ɗauki Dr. Musa Maino an kai shi. Sai da aka kai shi kannan aka kawo aka yi sasanci. Duk mai haka kuɗaɗen da ake magana shi duko hilos nawa aka so, hilos nawa aka so, rai nawa aka kashe man da yake biyan diya. Saboda haka ni ina kira da su Dr. Musa ba su riƙa sanin abin da suke. Ni na farko abin da nake son kira, ina kira da mai girma gwamna, wannan magana ka ban mu ni da Sule Dudu, mu yan Katsina ne, mu amana ka ne. Mun ɗauki alƙawari duk wanda ya taɓa ka za mu taɓa shi, duk wanda ya taɓa ka za mu taɓa mu. In ma ka zo za ka mai da mutane ba mu jin daɗi. Ga 'ya'yanka, ga 'ya'yanka ƙannanka. Sannan yanzu a wani tsokaci kuma da nake son yi, akwai wani yaro a nan jihar Kano State, ɗan mai da ya yi Haruna. Gwamna, mutane waɗanda suke cin abinci ƙarƙashin ka, ka ba su fawa, wa'annan mutanen namu 'yan Abuja da suke samun abubuwan suke kashe mutane, kamar yadda ka ce ka ɗauki alƙawali duk wani wanda ke takama da kai ya je ya nemo kuɗin takarar shi. Dan kana gwamna ba za ka ɗauki kuɗin jiha ka ba su ba. Suna ƙarya cewa ko wannan in yana wannan na ta da kai ce za a tsaida shi, za a tsaida shi, haka ake yi. Ai wanda ya samu abin shanuri ya samu da juwa tai, shi gwamna zai runguma. Yanzu kan wannan Harun dan gidan mai da ya ji, muna jin abin da yake ma jihar Kano State, muna jin daɗi, muna jin daɗi. Ya gaji uban shi. Kuma na ji shi a cikin wani social media inda yake cewa shi yana son Katsina, yana son Mayawa tai, yana son jihar ta ci gaba. To yanzu wannan ba Allah ya zo ya buɗe sabuwar asibiti, ya zo ya kashe makudan kuɗi, ya zo kuma ya rungumo na abu alheri, ya kawo mashina sun hidari ya ba da nan garin, ya kafaje sun hidari duk ga talakoki tura su. Ya ce shi mai kishin jihar Katsina ne, yana son jihar ta ci gaba. To so ake dama ɗaya gaji uban shi. Ina kira da gwamna da Allah, duk irin wannan mutane da suke sawo jikinsu ba kai ka ba su kuɗin su ba, suka zo suka nemi taimaka maka, suna yi maka jajircewa ta su taimake ka. To irin su Haruna mai wada ya aji a rungume su.
Daga ƙarshe Alhaji Ali, ban sani ba wani sako gare ka ga ɗaukacin al'ummar jihar Katsina.
Abin da nake kira da sako ga jihar Katsina State, mu 'yan jihar Katsina State muna son cewa mu haɗa kanmu, baka da wasu mutane da za su zo su ja mu kan wata sabon jami'a. So mun inda suna son su ja mu da ba za su ba wannan jami'a ba, dan da su aka yi ta, sun gama cinye ta kuma sun dawo su ce sun kikaro ta dan ba a yi da su. To yana kira da 'yan jihar Kano State, da Allah da Annabi mu riƙe ƙarhi da ƙarhi mu ba duk haɗin kai, mu riƙe ƙarhi da ƙarhi mu ba duk haɗin kai. Abin da nake kira kuma da mai girma gwamna, ka daure ka nemo Aminu Wali, ka nemo Ɗahir Ɗan Maranda, ka nemo wannan yaran, duk irin wannan mutanen muna son su, ba zuwa muke wurin su ba, amma abubuwan da suke sana ci gaban ka su da kamata ka jawo. To ni ina kira da mutanen jihar Kano State, mun ƙara jajircewa, mun jajirce, muna nan tsakaninmu ga Allah, tsakaninmu ga Allah, dukku muna son ka, dukku ba abin da ya ƙara jihar Katsina so ka da karki amana Shema. Kowa ya ga Shema, kowa san Shema ya aiki. To ina kira da mutanen jihar Kano State, muna ƙara miƙa godiya da al'umman jihar Kano State, mu riƙe ƙarhi da ƙarhi, wannan sabuwar jami'a ba za ta ruɗe mu ba. Duk ko dai ba shi ya kama wannan abu ba. Uzu billahi minash shaitanir rajim. Assalamu alaikum.